Assalamu alaikum. Ana magana akan idan Idi ya haɗu da Juma'a, me za a yi? Zan tambaye ku, shekaru nawa wannan abu na faruwa? Sau nawa me kuka yi? Ina malaman naku suke? Ina karatun naku? Wato sai yanzu da Fauzan shi ma kanshi, me suke yi a Makkan da Madina? Me za su yi gobe ɗin? Za su yi sallah. To duk burga ce kuke yi. Kuna da wani abu wanda ba ku fahimta ba addini, menene shi? Wallahi kowa ya tashi nema ya aikata, ya tsira. Da ba kowa daga kai sai Allah sai wuta. Na biyu, ba ta yiwuwa wanda ke da ilimin sunna akan ganin wata da ilimin kimiyya ya ce gobe ranar Idi ce, ba ta yiwuwa. A manta da ilimin kimiyya, ba kowa ke da shi ba, amma ilimin sunna, duk wani mai ilimin sunna yana karatu. Na ce ba ku karatu, mu kuma muna yi. To na san cewa ba yadda za a ga wata yau, sai dai a ga wata gobe, a yi sallar Asabar. Wannan ya rage gare ku. Sau nawa kuna faɗawa daga cikin wannan abu? Ba ku tuba ba, kuna da zunubai, yaushe Allah zai gafarta muku? Wallahi abin da nake gaya muku gaskiya, ku san baƙin ciki ya zauna a cikin zuciyarku. Wallahi kun yi kuskure. Kun yi kuskure. Kuna da rai. Shin me za ku yi Allah ya gafarta muku? Wallahi ku bi sannu. Batun sallar Juma'a, Manzon Allah ya ce, inna mu, me yake nufi? Sun gaya muku kurun sha falle guda. Cewa akwai aliya, akwai baƙi masu zuwa ba cikin mil 1 ba ko mil 2, wanda yake lallai za su ji kiran sallah. Lokacin nan ba komi, kiran sallah ana jin shi mil 2 aka ce. To idan suka zo wanda suka wuce mil 2, to ba a so a ba su wahala. Ai dama sun gaji, an yi azumi, to su koma gida su huta. Sannan kuma waɗanda ba wajibi ne ba su zo sallar Juma'a, sun zo sallar Idi. Mata su koma gida da yaransu. Ina mace za ta zauna? Ta zo sallar Idi ta ce sai ta yi sallar Juma'a. To shine dalili na biyu. To amma waɗanda suke cikin mil 1, cikin mil 2, wanda Juma'a wajibi ne a kansu, to tilas a yi sallar Juma'a. Tilas. Wane ne inna bai cikin inna ɗin? Ka zo ka ba Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dalili, ya ce ka tafi, kada ka sallar Juma'a. To ni abin da nake so ni in gaya maku, ana sa ku cikin wani ɓata na neman dalili ko nahawu ku fahimci addinin Musulunci. Biyayya daban, Manzon Allah bai aiki akan kuskure. Manzon Allah bai aiki akan kuskure. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya baka zaɓi a cikin sunna, amma akwai kuma sunna da bai baka zaɓi ba. To waɗannan abubuwa akan riwaya da bayani akan halayen Larabawa, su abin da ya dame su, abin da za su aikata a wannan wurin kuma suka zaɓa, to ya bambanta da abin da kai baka zaɓa ba, kai ɗan shillo ne. To wannan abu shi ne ke kawo cuta da wulakanci. To Allah ku ji wai yau an yi sallar Juma'a a Sokoto. Shi sultan ɗin me yake yi? Ashe bai da mulki, bai da komi. Shi me yake yi? Me yake yi zai bari a yi? Wato shi bai da iko a hana. Sai a hana gaskiya Ita ce suke da iko, amma ba su da ikon hana kuskure. To ina kenan za a ce za a haɗa kan musulmai? So wannan abu mai sauƙi ne. Gobe dai ba dai sallar idi ce ba, kuma ba ta yi ba. To su malaman da suke takama su gaya mana littattafan da suke karantawa, ba wani littafi wanda ya fi littafin Ibn Taymiyya, kuma ba su da shi, ba su da shi. Yanzu idan na ce Kaduna su tara naira 177,000 su je su sayo daga Fawaid su karanta kafin gobe, wallahi ba su iyawa. Nawa ne daga nan zuwa Kano? Ba awa 2 ce ba? Su dawo awa 2. Me suke cikin daren? Sihili na 25 ne ko 26, su karanta su ga cewa gaskiya ba ta yiwuwa a ga wata yau, ba ta yiwuwa. To kuma ko sun yi sallar juma'ar ko abin shekaru nawa ana idi lokacin juma'a, me suka yi? Wallahi ni kaɗai ne lokacin da nake aiki an tambaye ni, suka ce idi ya zo za mu yi juma'a, me za mu yi? Sai ce a'a, mu ba nan muke zaune ba, ba refinery muke zaune ba, muna can gari. Duk me zan taho kilomita 24 ci zan zo in sallar juma'a? Wanda ai wahala ce za a bani. Kowa ya zauna ya sallar idinsa. In sallar idi mece ce? Ba za ka nafila ce. To amma ba ka gama ta da sallar juma'a wadda aka ce idan ka barta so uku ta hawu kuma dai ka makara ka shiga uku, Allah zai kaita maka zuciya. Sai ka ce daidai take da sallar idi. Sallar juma'a an ce daga juma'a zuwa juma'a an ɗauke maka zunubi. Me aka ce daga idi zuwa idi? To da Allah mu fahimci addinin musulunci. Assalamu alaikum.